أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na ranar Alhamis, yau 3 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1442, wanda kuma yake daidai da 15 ga watan 4 miladiya ta 2021. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Suratul Anbiya, wanda za mu tashi akan fadar Allah subhanahu wata'ala: wa laqad ataina Ibrahima rushdahu min qabl.
Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون؟ قالوا وجدنا آباءنا عابدين. قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين؟ قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce: ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين. Kuma lalle haƙiƙa mun ba wa Ibrahima rushdahu, shiriyarsa, min qablu, tun da farko, wa kunna bihi alimin, kuma mun zamanto muna sane da shi. إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون. Lokacin da ya ce wa mahaifinsa da mutanensa, menene amfanin waɗannan gumakan da kuka dukufa wajen bautarsu? Qalu wajadna aba'ana laha abidin. Suka ce mun samu iyayenmu suna bauta musu ne. Qala laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dalalin mubin. Yace lalle kun tabbata ku da iyayenku cikin bata mabayyani. Qalu aji'tana bil haqqi am anta min al-la'ibin. Suka ce shin ka zo mana da gaskiya ne ko kuwa kawai kana cikin masu wasa da mu ne? Qala, Annabi Ibrahim ya ce bal, ba haka ba ne, rabbukum rabbus samawati wal ard, Ubangijinku shine ubangijin sammai da ƙasa, allazi fatarahunna, wanda ya kirkiri halittarsu, wa ana ala zalikum min ash-shahidin, kuma ni ina cikin masu shaida akan hakan. Wannan kamar da muka faɗa a jiya ita ce kissa ta biyu a wannan sura da Allah subhanahu wataala ya kawo domin kwantarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama hankalinsa da lallashinsa akan abin da yake gamuwa da shi daga al'ummarsa na ainihin tsangwama da matsin lamba da cutarwa. Allah subhanahu wataala ya kawo kissar Annabi Ibrahim saboda Annabi Ibrahim shine kakan Larabawa Ƙuraishawa waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo musu da tauhidi suke rigima da shi a kansa. To Annabi Ibrahim alaihi salam shine kakansu da suke jinginuwa da shi kuma suke tutiya da cewa suna kan hanyarsa, suna kan gwadabinsa. Amma kuma tuni sun saki hanya, Sun kama shirka, sun bar hanyar Annabi Ibrahim alaihi salam. To kasancewa Annabi Ibrahim wani mutum ne sananne a wajensu waɗanda suke misali da shi cewa shi shiryayye ne kuma abin da yake kai shirya ne. To shine Allah subhanahu wataala yake kawo Annabi Ibrahim, Annabi sallallahu alaihi wasallam kissar Annabi Ibrahim dan ta zama hujja ƙaƙƙarfa akan cewa abin da ya zo da shi gaskiya ne na tauhidi, abin da kuma masu inkari suke inkarin sa, wato suke kansa na shirka, ba shine hanyar Annabi Ibrahim alaihi salam ba. Allah ya ce wala qad ataina Ibrahima rushdahu, haƙiƙa mun bawa Ibrahim rushdahu shiriyarsa. Wannan jingina masa shiriyar aka ce shiriyarsa dan a nuna cewa a cikin mutanensa shi kaɗai ne ya yi fice ko ya kaɗaita da wannan shiriyar. Wato wannan idafa ce wacce Laraba malaman nahu suke cewa al-idafa allati bi ma'anar lam, wato take nuna al-ikhtisas, cewa wannan shiriya ce ta musamman wanda shi Annabi Ibrahim alayhi salam yake banta da ita a tsakankanin jama'arsa a lokacin da duk jama'arsa suke bautar wani ba Allah ba, suke bautar taurari da wata da rana. Shi a wani lokacin yana kan shiriya, bai taba zama cikin masu shirka ba, kamar yadda Allah yake ba da labari, walam yakun minal mushrikin wama kana minal mushrikin, bai taba kasancewa cikin masu shirka ba. Saboda haka tun tasowarsa bai taba risina ma wani abu da sunan bauta ba Allah ba. Saboda haka shiriya ce Allah subhanahu wataala ya bashi ita ta musamman. Anan Ubangiji subhanahu wataala ya ce min qablu, tun gabanin me? To nan malamai suka yi saɓani wajen kaddara shi al-mudafu ilayhi din, min qablu madha? Wasu suka ce min qablu Musa wa Harun, tun gabanin Annabi Musa da Harun da aka fara maganar su, aka fara ba da labarin su. To sai Allah ya ce mun ba wa Ibrahim tashi shiriyar tun gabanin su, tun su kafin a ba su. Wannan shine tafsirin Dhahhak ibn Muzahim, shine kuma da yawa daga cikin malaman tafsiri suka zaɓa wajen ƙaddara mudafun ilaihi anan, a cewa min qablu, ay min qabli Ibrahima wa Musa, na min qablu Musa wa Harun. Wannan shine ikhtiyarin, shine zaɓin Ibn Jarir at-Tabari da Ibn Atiya da kuma Jamaluddin al-Qasimi a cikin tafsirinsa. Wasu daga cikin malamai suka ce min qablu anan ana nufin min qabli at-Taurat, tun gabanin saukar da at-Taura da wadda aka ba wa Musa da Haruna. Saboda a farkon abin a baya abin da Allah subhanahu wataala ya bayyana mana shine wala qad ataina Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa dhikran lil muttaqin. Allah ya ba mu labarin cewa ya ba wa Annabi Musa da Haruna furqan, ita ce at-taura wacce take rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya. To anan da yace wal qad ataina Ibrahima rushdahu min qablu, ay min qabli ita'i Musa wa Haruna at-taurat, yana nufin tun gabanin abawa Musa da Haruna at-taura wanda take kunshe da abin da yake rarraba tsakanin ƙarya da gaskiya, take kunshe da haske. To an riga an ba wa shi Ibrahima tashi shiriyar, saboda ya riga su, yana cikin kakanninsu. Wannan shine zaɓin Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Shifa'ul Alil da ya zo magana akan wannan ayar, cewa min qabl ana nufin min qabl nuzul at-taura, min qabl itiyani Musa wa Haruna at-taura. Kuma wannan shine har ila yau tafsirin Shaukani da kuma Ibn Ashur da wasu daga cikin malaman tafsiri. Wannan da na farko bambancin su ta fuskar ma'ana ba yawa, tunda in ka ce gabanin Musa da Haruna da ka ce gabanin abawa Musa da Haruna at-taura, za ka ga cewa kusan abu ɗaya ne. Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yana cewa wannan maganar ta biyu ita ce mafi ingancin tafsiri da aka yi ma wannan aya, cewa ana nufin Allah ya bawa Annabi Ibrahim, ya ba shi shiriyarsa gabanin at-taura, gabanin abawa Musa da Haruna at-taura. Domin a baya Ubangiji subhanahu wataala ya yi maganar bawa Musa da Haruna ne at-taura, saboda haka da aka yi maganar sai aka kawo maganar Alƙur'ani, da daman Allah subhanahu wataala ya saba ya kawo maganar at-taura Annabi Musa, kuma ya kawo maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama a bayansa, Domin kamancece ne da take tsakaninsu wanda muka yi bayani jiya. Allah ya ce wa hadha dhikrun mubarakun anzalna afa antum lahu munkirun. To sai Allah kuma ya ce wa laqad ataina Ibrahim rushdahu min qablu, zai zama min qabl abin da ya riga ya gabata shine bawa Musa da Haruna at-Taura. Saboda aka ce wannan shine abin da ake nufi, shi yasa aka yi qat'in, aka yanke ita qablu daga idafa, aka yi bina'in ta ala dhamm, ce min qablu, saboda shi abin da aka share din al-mudafu ilayhi din ma'lum ne, sananne ne, shine wanda ya gabata, ko da ko ba a faɗe shi a lafazi ba. Akwai daga cikin malamai waɗanda suka fassara min qablu da cewa min qablin nubuwa, Allah ya bawa Annabi Ibrahim alayhi salam shiriyarsa tun gabanin a bashi annabci, tun gabanin ya zama annabi, daman can shiryayye ne, wato yana kan shiriya, bai taɓa kasancewa akan ɓata ba, bai taɓa kasancewa akan irin addinin da mutanensa suke ba. Wannan shine abin da Al-Qurtubi, Abu Abdullahi Al-Qurtubi a cikin tafsirinsa yake rinjayarwa, kuma har ma ya jingina wannan zuwa ga mafiya yawan malaman tafsiri. Yake cewa Allah subhanahu wata'ala ya ba wa Annabi Ibrahim, ya masa gamdakatar, ya tsaya ya dubi abin da mutanensa suke bautawa, ya kuma gane cewa abin da suke bauta ba daidai ba ne. Da shi ne abin da Allah subhanahu wata'ala ya ambata can cikin suratul An'am, wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard wa liyakuna minal muqinin. Kamar haka ne muke nuna wa Ibrahim wato mulkin mu na sammai da ƙasa, wal yakuna minal muqinin, dan kuma ya kasance daga cikin masu yaƙini, masu tabbacin cewa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne abin bauta. Lokacin da ya fito ya nuna wa mutanensa cewa abin da suke bautawa na taurari da rana da wata ba su ne abin bauta na gaskiya ba. Falamma janna alaihi al-lailu ra'a kawkaban qala hadha rabbi, falamma afala qala la uhibbu al-afilin, falamma ra'a al-qamara bazighan qala hadha rabbi, falamma afala qala la in lam yahdini rabbi la akunanna min al-qawmi ad-dallin, falamma ra'a ash-shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar, فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. Waɗannan ayoyi su suke gaya mana cewa Annabi Ibrahim alayhi salam ya fuskanci mutanensu tun farko, ya gane cewa abin da suke bautawa na rana da wata da taurari ba abin bauta ba ne sai Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai. To saboda haka a Qurtubi da sauran wasu malaman tafsiri suna ganin wannan shine min qablu din da Allah yake cewa a nan ya ba wa Ibrahim shiriyarsa min qabl, wato tun gabanin ya zama annabi, tun gabanin Allah subhanahu wataala ya masa wahayi ya zanto annabin Allah ne, ya tsaya ya dubi taurari ya ga cewa ba ababen bauta ba ne, ya dubi rana ya ga ba abar bauta bace, wata ba abin bauta ba ne. Wannan shine abin da wasu daga cikin malamai suke faɗa. Wasu kuma suna cewa min qabl ana nufin tun yana ɗan ƙanƙaninsa, har ma wasu suka kai matuƙa ga nuna ƙanƙantar tasa, suka ce tun yana ma shan nono, to tun yana jariri ubansa ya kai shi cikin wani rami ya aje shi, sai kawai ya fito da daddare ya riƙa kallon taurari yana wannan maganganu. To wannan magana dai ba ta da wani a ƙarfin dalili, babu wani nassi na Alƙur'ani ko a hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama wanda ya nuna mana cewa Annabi Ibrahim yana daga cikin mutanen da suka yi magana suna ƙanana, suna jarirai ko suna shan nono. Waɗanda suka yi magana suna nan ƙanana, Allah subhanahu wataala ya faɗa mana a wasu daga cikin kamar Annabi Isa alaihi salam. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata mana wasu wanda mun ambace su a tafsirinmu na baya. Amma Annabi Ibrahim ba a faɗi cewa yana daga cikinsu ba. Illa iyaka wannan daga cikin irin labarurruka ne da ake ruwaitowa na Bani Isra'il waɗanda ba su da tabbaci, babu abin da yake tabbatar da su. To irin wannan suna nan da dama waɗanda aka kawo dangane da wannan gaba. To shi yasa wannan tafsiri na cewa yana ƙarami, wasu suka kai matuƙa har suka ce yana shan nono, Akwai daga cikin malamai waɗanda suka ce yana ƙarami, amma ba wai yana shan nono ba. Aka ce yana ƙarami, yana wato shekarun yarintarsa, wato irin shekara 5, 6, 10, ta yiwu duk wanda ana ci masa yaro ƙarami, amma kuma ba daidai yake da a ce yana shan nono ba. Ibnu Kathir a cikin tafsirinsa da Albagawi duk sun karkata zuwa ga cewa yana ƙarami ake nufi, min qablu ay fi sigharihi, cikin kankantarsa. Amma Ibn al-Qayyim yana cewa wannan tafsirin babu wani abin da yake goya masa baya a cikin yadda Allah subhanahu wataala ya koro bayanin. Allah subhanahu wataala ya nuna mana cewa wannan abin da ya nuna masa na ikonsa da ke cikin sammai da ƙasa shine ya ƙara masa yaƙini, kuma shine abin da ake nufi da rushdahu, shiriyar da Allah subhanahu wataala ya bashi. Ubangiji subhanahu wataala ya sa masa kamalarsa tun yana ƙarami, kamala nafsiya, kamala fikriya, kamala sulukiya. Duk wata kamala da ta shafi wato gangar jiki, kamala da ta shafi zuciya, kamala da ta shafi hankali, Allah subhanahu wataala ya bawa Annabi Ibrahim alayhi salam ita tun yana kankani. San akan samu mutum ya kai wani munzali na shekaru ma, amma ya zanto ba shi da wannan kamala din, ba shi da wannan hankalin, ba shi da tantance al'amura. Shi yasa akwai kamala ta jiki da mutum zai iya ya samu, wato ya girma jikinsa duk gaɓoɓinsa su cika, ya zama na kowace gaba tana aikin ta cikakke, wanda shine ake cewa marhala ta balaga. To wannan kamala ce ta jiki, jiki ya cika, ya kai duk marhalar da ake buƙata ya kai a wannan lokacin, inda za a yi masa aure zai iya haihuwa. To bayansa kuma akwai kamala ta hankali. Wani yana iya samun kamala ta jiki amma ya rasa kamala ta hankali, ya zanto gashi nan ya girma ya zama yake, amma sha girgiri haka, baya fahimtar abubuwa yadda ya dace. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wabtalul yatama hatta idza balagu nikah fa in anastum minhum rushdan ce fadfa'u ilaihim amwalahum. Kaga sai ya ce fa in anastum minhum rushdan, bayan ya ce hatta idza balagu nikah, har sai idan kun ga sun isa aure, ma'ana sun balaga, to sai kuma da aka sa wani sharadi, fa in anastum minhum rushdan, in kun ga alamar hankali tare da su. Ashe zai yiwu ya zama babba ya isa aure amma kuma ya zanto ba mai cikakken hankali ba. To kaga ar-rushd yana iya kasancewa tare da mutum, yana iya zama mutum ba shi da shi koda ko jikinsa, gangan jikinsa ta girma. Amma shi Annabi Ibrahim alayhi salam ba haka ba ne. Tun yana ƙaramin sa kafin ya kai wannan shekaru, Allah subhanahu wataala ya bashi kamalarsa, ya bashi cikar hankalinsa, ya fahimci abubuwan da mutanensa suke yi ba daidai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam tasowarsa ya taso a cikin irin wannan kamalan ne. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bai taɓa sujjada ga wani ba Allah ba, bai taɓa sujjada ga gumaka ba, duk da ya tashi ya samu iyaye da kakanni da abin da suke bautawa kenan. Amma shi Allah subhanahu wataala ya tsare shi, bai bar shi ya bauta ba wani abu ba Allah ba. Ba a same shi cikin wasu miyagun ɗabi'u ba wanda za a ce wa mutum asha ko a tir da shi a kansa. An same shi da kamalar hankali, ba a taɓa samun shi da shan giya ko zina ko sata ba. Ana ma yi masa kirari da mai gaskiya amintacce, duk da yana ƙarami a lokacin Allah subhanahu wataala bai masa wahayi ba. To kaga shi ma Ubangiji subhanahu wataala ya bashi kamalarsa tun yana ƙanƙaninsa, tun tasowarsa. To irin wannan kamala ce Allah subhanahu wataala yake cewa ya bawa kakansa Annabi Ibrahim alaihi salam min qablu, tun farko ya zanto ta zanto mutum kammalalle. To dan Allah subhanahu wataala ya ƙara jinjina wa al'amarin da kuma nuna girmansa, sai ce kunna bihi alimin, kuma muna sane da shi, wato muna sane da cewa ya cancanci hakan, mun ba shi ne bisa cancanta. Ubangiji subhanahu wata'ala ya san cewa Annabi Ibrahim alayhi salam ya cancanci a bashi irin wannan matsayi. Da ce Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah subhanahu wata'ala yana yin komai bisa cikakken ilimi, kuma yana yin komai da hikima. Babu abin da yake yi ba tare da cikakken ilimi ba, iliminsa kuma haɗe yake da hikima, babu abin da yake ajiyewa ba a mahallinsa ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya san tsarkin zuciyar Annabi Ibrahim alayhi salam, shi yasa ya riƙe shi badaɗayinsa. Allah ce idh qala li abihi wa qaumihi, Yayin da ya ce wa mutanansa, yayin da ya ce wa mahaifinsa da mutanansa, ma hadhihi at-tamathilu allati antum laha akifun, menene amfanin waɗannan gumakan da kuka dukufa wajen bautar su? Wanda iz ko dai ya zanto zarf ne na fi'ilin da ya gabata ataina, ma'ana Allah subhanahu wata'ala ya bashi wannan shiriyar lokacin da yake cewa babansa da mutanensa ma hadhihi at-tamathilu allati antum laha akifun. Ya bashi shiriyarsa lokacin da yake faɗar wannan ga mutanensa da mahaifinsa da mutanensa. Ta zanta wannan if din zarf ne na wancan fi'ili ataina. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, zarf ne na fi'ili muqaddar, ma'ana uzkur idh qala li abihi wa qaumihi, ko ka tuna ko ka ambaci lokacin da ya ce wa mahaifinsa da mutanensa. Wato lokacin da ya ce wa mahaifinsa wannan sai zanto magana ce cikakkiya wacce ta riga ta wuce, wannan kuma wata sabuwar magana ce. Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu shimfiɗa akan cewa Annabi Ibrahim alayhi salam daman can ya kasance shiryayye ne, akan shiriya yake ba kan bata ba. Sannan sai Ubangiji kuma ya ci gaba da ba mu labarin abin da ya biyo bayan wannan shiryar da ya bashi. Ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tuna lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam yake yi wa mahaifinsa da mutanensa wa'azi, yake nuna musu rashin amfanin abin da suke bautawa ba Allah ba. Wasu kuma suka ce wannan iz ɗin tana haɗe ne da a faɗar Allah subhanahu wata'ala wa kunna bihi alimin iz qala, wato alimina iz qala, muna sane da shi lokacin da yake cewa mutanensa. Sai zanto maganar muttasila ce, wato tana da alaka da ta baya. Wato lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar masa wahayi, ya zamo annabi, ya fara yin da'awa, ya fara kira zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, zuwa ga tauhidin Allah. Farkon abin da ya fara da shi shine kira zuwa ga bautar Allah shi kadai, ya kuma fara da yi wa mahaifinsa wa'azi. Domin wannan ita ce sunna ta annabawa, sukan fara da gida, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wa anzir ashirataka al-aqrabin, ka gargaɗi danginka na kurkusa. Shi ma Annabi Ibrahim alaihi salam ya fara da babansa sannan kuma mutanensa. Qala Ibrahim li abihi azara atattakhidhu asnaman alaha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin. Lokacin da Annabi Ibrahim ya ce wa mahaifinsa Azar, atattakhidhu asnaman alaha, yanzu ka riki gumaka su zamanto ababan bauta ba Allah ba, inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin, lalle ni ina ganin ka kai da mutanenka kuna cikin bata mabayyani. Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin yadda Annabi Ibrahim alayhis salam ya tsaya gaban mahaifinsa cikin ladabi, ya yi masa wa'azi, ya kirawo shi zuwa ga Allah subhanahu wataala, zuwa ga tauhidin Allah. Allah subhanahu wataala ya gaya mana a cikin suratu Maryam, kamar yadda muka karanta waɗannan ayoyin a baya, واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. Ya tsaya gaban mahaifinsa cikin ladabi, duk da cewa mahaifinsa yana kan shirka, yana bautar gumaka ba Allah ba, amma wannan bai hana shi ya yi wa mahaifinsa ladabi ba, ya yi masa magana da tattausar harshe lokacin da yake kiran shi zuwa ga bautar Allah, wanda wannan ita ce ɗabi'a ta mumini yayin da yake ƙoƙarin nuna ma wanda yake kan batansa, yakan yi amfani da harshe da ainihin salo wanda yake cike da ladabi, wanda yake cike da tausayi, ba zai kausasa masa magana ba, zai jawo shi cikin ruwan sanyi ya nuna masa abin da yake kai ba daidai ba ne. Ya ce ya abati, ya babana, za ka ga hadda wata ta a ƙarshen ce ma ya abi ba, ya abati, wanda wannan ta ɗin tana ƙara nuna maka wato yadda yake tausaya wa mahaifinsa da kuma yadda yake girmama shi. Ya abati, ce ya mahaifina, dan me kake bauta abin da baya ji baya gani ko ba zai amfani ka da komai ba?
Me yasa zaka bauta abin da ba ji yake ba, ba gani yake ba? Gumaka ne kuke sassaka su da hannunku, ku kuke yin su, ku kuke gina su, kun san ba sa ji dan kun kirawo su, ba sa ganin ku. Me yasa zaka bauta masa bayan ba abin da zai amfana maka? Yace da shi, ya babana, ilimi ya zo min daga Allah subhanahu wataala, ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika, ilimin da kai bai zo maka ba. Fattabi'ni ahdika siratan sawiya, kabini zan shiryar da kai hanya madaidaiciya. Ya nuna masa cewa yana da wani ilimi da shi baya da shi, wanda kuma an sani bisa ɗabi'a, bisa sunna ta Ubangiji Allah subhanahu wataala yakan keɓanci ɗa da abin da bai ba mahaifinsa ba. Ba dole ba ne duk abin da mahaifi yake da shi, duk abin da ɗa yake da shi, dole mahaifinsa yana da shi. Wannan wata sunna ce ta Ubangiji. Saboda haka uba sai ya tashi cikin talauci, ɗansa ya arziki. Uba sai ya tashi ba shi da ilimi, ɗansa ya ilimi. Saboda haka idan har an yarda aka iya samu wannan cikin rayuwa, to ka yarda cewa Allah subhanahu wataala ya bani wani abu na ilimi wanda bai baka ba. To don haka ka bi ni, ni kuma zan nuna maka hanya madaidaiciya, ba wannan da kake kanta ba. Ya sake kiran shi cewa ya abati la ta'budu shaytan, kakka bauta wa shaytan, domin wannan gumakan da kake bauta shaytan kake bauta ma, domin umarninsa ne shine ya zira ka ya jefa ka cikin wannan hanya. In ka bauta musu shi ka bautawa, shi kuma shaidan daman ya riga ya tabbata mai bijirewa ne, mai kangarewa ne ga ubangijinsa. Ya sake cewa ya babana, ina jin tsoron kada azaba ta same ka daga Allah mai rahama, Allah mai rahama wanda rahamarsa ta yalwaci komai, amma kuma saboda fushin da zai yi da kai har ya maka azaba duk da rahamarsa. Wato in aka ce mai rahama ya azaba, to fushi ya kai, barna ta kai inda ta kai. Shi yasa ya ce tamassaka azabu minar rahman, yani massaka azabu minar rahman, saboda nuna masa cewa Allah yana da tausayi, amma ga wanda duk zai bauta masa, zai bauta wani ba shi ba, ba zai gamu da wannan tausayi na Ubangiji ba. Sai ya zanto ka zama aboki, ka zama abokin tafiya na shaidan. To wannan yana nuna mana cewa Annabi Ibrahim alayhis salam ya yi wa'azinsa ga mahaifinsa kafin ma ya yi wa'azinsa ga mutanensa. To shine a nan cikin wa'azin da yake wa mutanensa da shi kansa mahaifin nasa, yake gaya musu cewa ma hadhihi at-tamathil allati antum laha akifun, waɗanne irin gumaka ne wannan da kuke bautawa? Mutanen Annabi Ibrahim alayhi salam sun kasance mutane ne waɗanda suke bautar wani ba Allah ba. Saboda Annabi Ibrahim alayhi salam da mutanensa sun kasance daga Kildanawa, Kildaniyun ne. Ƙabila ce wacce take zaune da farko a wani gari da ake kira Kusa. Ana aka haifi Annabi Ibrahim, sannan daga baya shi da mahaifinsa suka bar garin suka koma Haran. Haran ko kuma Harran. Harran gari ne yana cikin yanzu a ƙasar Turkiya yake. Akwai Harran a Suriya, akwai Harran a Turkiya. Amma Harran ɗin da ake magana ita ce Harran ta cikin Turkiya, inda aka haifi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah. Suka yi hijira shi da mahaifinsa, yana da iyayensa yana ɗan shekara 7, kana ta 667 suka dawo Dimashq da zama. To wannan gari na Harran gari ne da yake cike da a'immatul falasifa kuma sabi'awa, as-sabi'a, waɗanda suke bautar taurari, suke bautar rana da wata da taurari. Sun shahara da wannan, wanda har ma bayan musulunci, har zuwa musulunci, wannan yanki yana tare da irin waɗannan mutane wanda suke bautar abin nan, suke bautar rana da wata da taurari. Wasu daga cikin waɗanda suka karkace cikin malamai da ake jingina su da musulunci, kamar Abu Nasr al-Farabi, filosof ne, shi kansa yana daga inda ya kwaso wannan ra'ayoyuka nashi na ta'atil da wasu munanan ra'ayoyi na falsafa zuwansa wannan gari na Harran. Zamansa a cikin wannan gari na Harran ya samu wannan. Hatta Al-Ja'd ibn Dirham, wanda ya shahara da korewa Allah sifofinsa na kamala, shi ma an ce daga wannan garin ya kwaso wannan ra'ayin na at-ta'til. Saboda haka gari ne wanda ya shahara da irin waɗannan aƙidu miyagu. A to wannan gari Annabi Ibrahim da mahaifinsa sun zauni wannan gari, sun bar inda aka haife su.
aka haife shi. Wannan gari gari ne wanda yake cike da ƙabilar Kan'anawa, Kan'aniyun. Kan'aniyun an san cewa ƙabila ce ta Larabawa wanda su suka fara zaunar yankin Falasɗin tun gabanin zuwan Annabi Ibrahim a.s. da jikokinsa. Su Kan'anawa su ne a gurin. Saboda a tarihi Larabawa su suka fara zama a abin nan tun kafin Annabi Ibrahim a.s. Kaga ba a maganar kuma Yahudawa waɗanda su ba su ba kasance ba sai daga baya-baya suka zo suka yi lokacin da Annabi Musa a.s. da mutanensa suka baro Masar, suka zo suka abin nan, Banu Isra'ila suka zo suka zauni Falasɗin. Saboda haka Annabi Ibrahim a.s. ya tashi a nan. Waɗannan mutane suna bautar rana da wata, suna ganin cewa tauraro ko rana ko wata wani abu ne wanda yake da haske, yana da ban sha'awa, yana da kyau. Saboda haka suke ganin cewa wani abu ya kamata ya zama shine Allah, ko kuma wani abu ne wanda zai iya kusantar da su zuwa ga Allah subhanahu wataala, saboda su ma sun yarda akwai Allah. Mutanen Annabi Ibrahim alayhi salam ba mulhidai ba ne cewa ba Allah, sun yarda akwai Allah, suna isbatu sani cewa akwai wanda ya sama ya ƙasa, kamar yadda za mu gani a cikin maganganun Annabi Ibrahim alayhi salam. Bal rabbukum rabbus samawati wal ardi alladhi fatarahunna wa ana ala dhalikum min ash-shahidin. Kuma Annabi Ibrahim a cikin maganganunsa duk sanda yake magana tsame kansa yake daga shirka. Naka ce shirka, an yadda akwai Allah amma ana haɗa wanda shi nake cewa shirka. To duk inda Annabi Ibrahim ya zo magana ce ke ma ana minal mushrikin, Allah ya ce wa lam yakun minal mushrikin wa ma kana minal mushrikin, wanda yake nuna cewa sun yadda akwai Allah subhanahu wataala mahaliccin sammai da ƙasa, amma kuma suna bauta ma wani ba Allah ba tare da su, kamar dai yadda mushrikan Larabawa suke yi. Saboda haka ba wai sun kore samuwar Allah ba ne. Ko Maliku Babil wanda ake cewa An-Numrud, lokacin da ya jayayya da Annabi Ibrahim alayhis salam, ya rabbi alladhi yuhyi wa yumit, qala ana uhyi wa umit. Ba wai yana kore samuwar Allah ba ne, kawai dai wani abu ne na nuna cewa shi ma ya cancanci a bauta masa, amma ba wai ya fito ya ce babu Allah ba ne. Saboda haka mutanen Annabi Ibrahim alayhis salam sun yarda akwai Allah subhanahu wataala, kamar yadda dukkan ayoyin da suka yi magana game da Annabi Ibrahim alayhis salam suke nuna magana shirka yake. Wa kaifa akhafu ma ashraktum wa la takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi alaykum sultana fa ayyul fariqayn ahaqqu bil amn in kuntum ta'lamun. Saboda kaga magana shirka yake yi, wanda magana shirka tana nuna cewa wannan da ake magana da shi ya yarda akwai Allah, amma kuma yana hada wani tare da shi. Saboda shi ilhad, wato aqidar ba Allah, wata aqida ce wadda a rayuwar wato a rayuwar dan adam aqida ce wadda ba wato ba a samu masu ita ba sai ɗan kaɗan cikin mutane. Galibin ɗan adam da Allah ya halitta ya yarda akwai mahaliccin sama da ƙasa. Hatta Fir'auna da yake cewa ma alimtu lakum min ilahin ghairi ko ana rabbukumul a'la, hatta shi ai ya yarda akwai Allah. Hatta shi bai kore samuwar Allah ba, sai wajahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulman wa uluwa. A ransa ya san akwai Allah, kawai dai wani abu ne na shakiyanci da shigantaka ya fito yana cewa shi bai san wani abun bauta ba sai shi, ko kuma ya ce shi ne ar-rabbu ɗin wanda yake al'a'la, shi ne mafi ɗaukaka a cikin ababen bauta. To Annabi Ibrahim alayhi salam ya samu mutanensa suna bautawa taurari da wata. Waɗannan taurari da wata, tunda tauraro wani lokaci zai fito ya ɓace, haka nan wata, haka nan rana, ba koyaushe ne ake samun su a abin nan ba. To don haka sai suka yi gumaka, waɗanda waɗannan gumakan suna wakiltar, wato suna wakiltar waɗannan kamar wasu symbols ne, wasu rumuz ne da suke nuna tauraro. Kowane tauraro dama akwai abin da ake danganta masa na irin aikinsa. Cewa wannan tauraron ba da lafiya ne, wannan tauraron ba da arziki ne, wannan tauraron shi kuma shine yake ba da haihuwa, wannan tauraron shine tauraron zaman lafiya, wannan shine na yaƙi, wannan shine na kaza. To kowanne kuma za a yi masa gunki wanda yake wakiltar shi wannan tauraron da yake sama. Saboda Saboda haka a kowace aka ga dama za a bauta masa, ko da yana nan ko da baya nan, ma'ana ko da ya ɓace ko kuma ana ganinsa. Saboda haka za a yi sujjada ga wannan, wanda yake nuna maka cewa idan hankalin ɗan adam ya ɓace, to shikenan komai ma zai iya yi. Kuma duk mutumin da Allah subhanahu wataala bai bashi shiriya ba, duk irin kwakwalwar da Allah zai bashi da zarangwanar da zai zan yana da ita, ba za ta yi masa amfani ba inda bai san Allah ba. Saboda haka duk fasaharsa da ƙwarewarsa a cikin wasu fannoni, matuƙar bai san Allah ba, to sai ka yi mamakin in yana yin wasu abubuwa. Kaga mutum yana da mafi ƙololuwar takarda da ake mallaka ta fuskar karatu a fanni iri-iri, ko ka same shi a fannin injiniyarin, ko a fannin likitanci, ko a fannin wani ilimi na falsafa, amma za ka same shi kuma ya riƙe wani ɗan gunki a ofishinsa, a kan teburinsa, yana bauta masa. Gashi babban likita ne, consultant ne, duk duniya ana zuwa ana neman shawararsa akan abubuwan da ya shafi lafiya, amma kuma gefensa wani gunki ne. Ka je Indiya ko China, ka je ka ga irin wannan, sai ya gan shi, gashi ana ganin shi wata ƙwaƙwalwa ce babba, amma kuma ga gunki. A kasuwa zai so shi, kuma duk safiya yadda ake goge teburinsa haka za a goge gunkin nan. Gunkin nan bai iya kansa komai, yaro ƙarami zai iya ɗauka iya kakkarya shi, ba iya tsinana komai. To amma kuma gashi nan shi yake bautawa, in ya shiga matsala shi zai mararece masa, yana neman ya taimaka masa. To kaga ina hankali yake? Ga mutum han mutum ana ganin shi abkari, amma kuma sai gan shi yana yi wa saniya sujjada, sai gan shi yana yi wa saniya sujjada, ka gan shi yana cin kashin saniya wai yana neman albarka. Saboda haka waɗannan taurari sai suka yi gumakansu. Waɗannan gumaka kuma su suke wakiltar taurarin da suke bautawa. Su ko wani taurari suna ganin bauta musu shine zai sa su samu biyan buƙatar su ta yau da gobe, amma wai ba dan ba su yadda akwai Allah da ya yi su yayi sauran abin nan ba. Shi yasa wani guri ta ta'buduna ma tanhitun, za ku riƙa bautawa abin da ku kuka sassaka da hannunku, wato ku kuka yi shi da hannunku, bai yi kansa ba, amma kuma ku dawo kuna bauta masa. Wannan kiran su da tamathil, ce tamathil, timsal shine wani abu da aka kera shi aka kwaikwayi wata halitta. Yayin da aka sassaka gunki, akan sassaka shi ne don a kwaikwayi wata halittar da Allah subhanahu wataala, ko dai halitta ta mutum ko halitta ta wata dabba. Saboda shi ake cewa timsal, ma nuhita aw suni'a ala misali makhluq, saboda ake kiran shi timsal. To kaga kiran waɗannan tamathil, Annabi Ibrahim ya kira su da tamathil dan ya nuna cewa waɗannan ba su kai, ba su cancanci a bauta musu ba. Abinda yinsa aka yi, ko kuka sassaƙa shi da hannunku don kwatanci wani abin da ku kuke gani na halittar Allah, kuma ya zama shine abin bauta. Saboda haka shi kansa ambatan tamathil alama ce ta kaskanta waɗannan abubuwa da suke bauta musu, da nuna ce musu cewa wannan ba abubuwa ba Allah ba ne. A gumakan da mutanen Annabi Ibrahim Kildanawa suke bautawa, an ce babban su shine Ba'lu. A kissar Annabi Ilyas, atad'una ba'lan wa tadharuna ahsana al-khaliqin, za ku riƙa bautawa Ba'lu. Ba'lu ce shine babban gunkin su wanda suke bauta masa. Shi an yi shi da zinare ne, kuma shi yake bada, wato shine yake wakiltar rana da take sama. Da rana ita ce mafi girman jurmi da ɗan adam yake gani a ganinsa ne na ido, ba wai a halittar da Allah ya a sararin samaniya ba. Wasu taurarin sun fi ta girma, to amma a idan da yake gani ita yake ganin girmanta, ba wurin kuma saboda ta fi kusa da shi akan sauran taurarin da suke nesa da shi. To saboda haka shi wannan Ba'alu shi yana wakiltar ita ranar ce, saboda haka shine mafi girman abin da sauran kuma gumaka suna wakiltar, da wanda yake wakiltar wata da waɗanda suke wakiltar sauran taurari. Yana yiwuwa ya zanto a mutanen Annabi Ibrahim a.s. sun bauta ma wasu daga cikin gumakan da mutanen Annabi Nuhu suka bauta musu, wanda Allah subhanahu wata'ala qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'an wa yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Waɗannan Waddu da Suwa'u da Yaghuthu da Ya'uqu da Nasru duk sunaye ne na gumaka wanda na mutanen Annabi Nuhu suke bauta musu.
Ta yi wasu ma sun ci gaba da bauta ma irin waɗannan gumakan, ko dai da sunayensu ko kuma da wasu sunaye daban. Domin daga cikin irin gumakan da aka samu a daular abin nan a cikin Ashuriyun sun yi mulki a nan yankin Annabi Ibrahim a.s. Ashuriyun, da cikin gumakansu akwai gunkin da aka samu suna bauta masa, suna ce masa Nasrukh. Kaga Nasrukh zai yi kusa da wancan suna na Nasra da Allah subhanahu wataala ya ambata cikin gumakan Annabi Nuhu alaihi salam, cikin gumakan mutanen Annabi Nuhu alaihi salam. Yace ma hadhihi at-tamathil allati antum laha akifun, waɗannan irin gumaka ne waɗannan wanda kuka dukufa wajen bautar su. Al-ukuf shine istimrar wa dawam, wato kun zan a koyaushe, ba wai yana nufin koyaushe ba a samun su sai a gun ba, a'a, suna tafiya harkokinsu, amma dai duk wata matsala in ta taso gurin waɗannan gumaka za su zo, duk wata buƙata tasu gurin waɗannan gumaka za su nema. Suna ganin babu wanda zai iya fitar da su daga matsala sai waɗannan gumaka. Don haka wannan shine ukuf ɗin da suke yi. Kuma a nan za mu gani cewa yayi antum laha akifuna, ku kuke dukufa wajen bautar su. Kaga sai ya ce ku, wanda yake nuna shi baya daga cikin waɗanda suke bautar waɗannan gumaka. Sai ya jingina dukufa akan bauta musu zuwa ga damirinsu, shi antum laha akifun. Saboda shi Annabi Ibrahim alayhis salam, kamar da muka faɗa, bai taɓa dukufa wajen bautar wani abu ba. Da haka duk wanda zai je yana itikafi a gurin wani abu ba Allah ba, yana neman wani agaji, wani taimako, to yana kamaiceceniya da waɗannan mutane. Wanda zai je ya dukufa wajen wata bishiya ko wani kabari ko wani waliyi da zummar cewa zai biya masa wata bukatarsa, da zummar cewa akwai wani abin da zai iya yi masa wanda Allah ne kaɗai yake yi. Irin mutanen da zaka sun tare a kaburbura. Mu nan duk da cewa akwai waɗanda suka bawa wani takar irin wannan matsayi, to amma da sauƙi wajen zuwa a tare wa kabarta. Amma in ka je ƙasashen Laraba, ka je Al-Maghrib, ƙasar Morocco, ko ka je irin Masar, nan ne za ka san cewa lallai ana bautar kabari a duniya. Saboda haka kusan a koyaushe cikin kai dabbobi ake yi na bakanci, daga masu kai raƙuma, masu kai shanu, masu kai ƙananan dabbobi, har da masu kai kaji. Saboda haka akwai sadana, akwai masu gadin gurin waɗanda suke tsaye a gurin koyaushe, ana zuwa a same su a kai musu wannan kayan neman kusanci zuwa ga wannan waliyi da ke kwance a kabarin. Saboda haka mace za ta yi tattaki, ta yi tafiyar kilomitoci masu yawa, ko za ta yi tafiyar kilomita sama da 400, 500 daga ƙauyensu, ta sako rago a mota saboda ta zo ta kawo wa Sayyid Ahmad Badawi a makabarta don ta yi godiya bisa ga buƙatar da ta nema ta ya biya mata. Ta zo ta yi addu'a, ta nemi haihuwa, kuma ta roƙe shi kada abin da ta haifa ya mutu, saboda yawanci in ta haihu ɗan yana mutuwa. Ta zo ta roƙe shi ya yi mata alfarma ɗan nan nata kai ya mutu, kuma ta ba shi tabbacin cewa bayan shekara 3 in bai mutu ba za ta kawo masa abin sadaka. Saboda haka za ta yi tattaki ta taso daga gari mai nisa, bayan shekara 3 yaron ta haife shi bai mutu ba, don ta kawo wannan rago ko raguna da ta yi wa Sayyid Ahmad al-Badawi alkawarinsu. Saboda haka za ta kawo. Sau haka gurin koyaushe cike yake da dabbobi da aka kawo. Su waɗannan da suke tsare da gurin kusan su suke kwashe komai. Saboda haka kullum suna nan, za a kawo gwalagwalai, akwai masu kawo gwalagwalai, akwai masu kawo kuɗi, akwai masu kawo kayayyakin sawa. Saboda haka su waɗannan kasuwarsu ce. To yanzu wanda yake wannan harka yaushe zai yadda da bayanin tauhidi saboda Allah? Ai ba zai so a riƙa bayanin tauhidi ba. To saboda haka kullum wurin cike yake, akwati akwati suke ajewa na zuba gwalagwalai, mata suna kai gwalagwalansu. Marasa lafiya waɗanda ake ɗauko su langa-langa ba su san inda suke ba, a zo a kwantar da su yadda kasan ana kwantar da mara lafiya a asibiti, ana treating ɗinsa, haka ake ɗaukan mara lafiya a kai makabarta a gaban kabarin wali a kwantar da shi, wai ana so ya samu lafiya sannan a ɗauko shi. Don haka za ka je ka samu marasa lafiya zube a kwance a gurin da wasu masu taɓin hankali, da an kai su can ana jiran wannan matacce ya ba su, wannan wali ya ba su lafiya. To wannan shine ukuf, shine dukufa wajen bautar wani ba Allah ba. Shine abin da Hafiz Ibrahim Sha'irun Nil yake kokawa da wannan abin da yake faruwa a cikin a ƙasarsa. Ce ahya'una la yurzaquna bi dirhamin wa bi alfi alfin turzaqu al-amwat. Ce malli bi haddin na'imin bi hufratin qat ala a'tabiha as-salawat. Yas'al anamu laha wa yajri hawlaha bahru an-nuzuri wa tuqra'u al-ayat. Wa yuqalu hadha al-babu babu al-mustafa wa wasilatun tuqda biha al-hajat. Yake ce ina ma shi ma zai samu rabon da matattun nan suke samu. Man li bi haddin na'ibin bi hufratin, masu bacci a cikin ramukan nan sune waliyan nan, ina ma shi ma ya samu irin rabon da suke samu. Qamat ala atabiha salawat, kullun akan waɗannan guma kaburbura za a yi ta addu'o'i ana salloli. Yas'al anamu laha, mutane ta ko ina zuwa suke zuwa wannan, wa yajri haulaha bahrun nuzur, ƙorama ko teku ta bakance, irin abubuwan da ake kawowa na dabbobi na bakance suna ta gudana, tana ta gudana a gabansu. Wa tuqra'u al-ayatu, azo ta karanta alqur'ani a gurin. Wa yuqalu hadha al-babu babul mustafa, ce wannan ƙofar ita ce za ta kai ka ga annabi, shi kuma ya kai ka ga Allah, kuma ita ce hanyar da ake biyan bukatu. To mu nan duk da irin wannan abubuwan abin da sauƙi, ban ce babu ba dan ban san ko ina da ina ba, amma dai a inda ake bautar kaburbura ana yin su ba kaɗan ba. To wannan shine al'ukuf da mutanen Annabi Ibrahim suke yi akan waɗannan gumakan. Yace ma hadhihi at-tamathil allati antum laha akifun. Duk waɗanda za su riƙe wani abu ya raba su da Allah, ya shagaltar da su daga ambatan Allah, da zanto kullun suna kan shi, to su ma kamar sun yi irin wannan ne. Yasa ya tabbata Sayyidina Ali ya wuce wasu suna shatranj, suna kwado, shine ya ce ya gansu yake cewa ma hadhihi at-tamathil allati antum laha akifun. Saboda wannan zama da suke zama ne ba ambatan Allah, zama ne da zai iya hada husuma a tsakaninsu, zama ne da zai shagaltar da su daga ambatan Allah da yin salloli akan lokaci. Saboda haka kamar sun riki wani abu ne da suka dukufa akan sa ba Allah ba. To shi yasa ana Annabi Ibrahim alayhi salam yake gaya musu cewa wannan abin da suke yi wato dukufa ne akan bautar wani Allah. A wani guri su da kansu suke cewa qalu na'budu, ce ma za ta'budun, qalu na'budu asnaman fa nadhallu laha akifin. Muna bautar gumaka ne kuma su muke dukufa wajen bautar su. To ya tambaye su hal yasma'unakum iz tad'un aw yanfa'unakum aw yadurrun, qalu wajadna aba'ana laha 'abidin, wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun. Yace da su shin suna jin ku lokacin da kuke roƙon su, ko kuma suna amfanar da ku ko suna cutar da ku? Babu ɗaya. Ba sa jin su balle su ansa addu'ar su, sannan kuma ba sa amfanar da su balle su cutar da su. Da ya tambaye su suna musu wannan, suka ce a su dai haka suka samu iyayensu, haka suka samu iyayensu suna yi. Ce afara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukum al-aqdamun fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin. Yace to ba ku bani labarin waɗannan abubuwan da kuke bautawa ku da iyayenku na farko, fa innahum aduwwun li, to duk ni makiyana ne. Sai yayi togaciya saboda sun yi imani da wani abu na bauta banda waɗannan gumakan shine Allah. Sai ya ce illa rabbal alamin, duk cikin abin da kuka yadda abin bauta ne in banda Allah ubangijin halittu, duka sauran makiyana ne. Kaga wanda yana nuna maka cewa sun yadda akwai Allah. Shi yasa Annabi Ibrahim ya togaciyarsa ya ce illa rabbal alamin. Shi yasa a wani guri ya ce a ifkan alihatan dunallahi turidun, ce a ifkan alihatan dunallahi turidun fa ma dhannukum bi rabbil alamin. Ce yanzu ababan bauta na ƙarya ba Allah ba su kuke nufi, wani irin kuke wazato ga ubangijin halittu wanda suka yadda cewa shi ya halitta sama da ƙasa. Qalu wajadna aba'ana laha abidin. Da ya tambaye su waɗannan abubuwan da kuke bauta mai amfanin su gare ku, ba su da wata hujjar da za su iya bayarwa gamsasshiya, don ba za su iya cewa suna jin su ba ko suna ganin su ko suna amfanar da su. Hujjar su ɗaya ita ce sun samu iyayensu suna bautar su, ma'ana mu muna bauta musu ne kamar yadda muka samu iyayenmu akan wannan.
Saboda haka kai ma ka gamsu da haka, ka zo mu yi bautan nan tare da kai. Saboda haka abinda kawai suke iya hujja da shi shine abinda iyayensu suke kai. Iyaye kuwa abinda suke kai ba zai zama hujja ba, matuƙar dai ba suna kan abinda Allah subhanahu wata'ala da manzansa suka yi umarni da shi ba. Dan za su riƙe abinda ba gaskiya ba, ba zai zama hujja ba. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allahu ila ar-rasul qalu hasbuna ma wajadna alayhi aba'ana aw law kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana aw law kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Saboda Allah subhanahu wataala yana nuna musu cewa iyaye ba koyaushe ake zama suke zama hujja ba, matukar abin da suke yi ba ilimi bane, ba hankali bane, ba shari'a bane. Shi yasa ce awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun, ko kuma la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Ashe sanda iyaye za su zama, iyaye da kakanni za su zama shari'a, sai idan suna yin abin da yake daidai da hankali kuma yake kan tafarkin ilimi, sannan kuma yake kan shari'a. Shi yasa Annabi Yusuf alayhi salam yace wattaba'tu millata aba'i Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan. Yace na bi iyayena, na bi addinin iyayena. Annabi Yusuf alayhi salam, na bi addinin iyayena Ibrahim da Isma'il da Ishaq. Kaga addinin waɗanda ya bi su ne addinin annabawan Allah akan tafarkin Allah. Ashe idan iyaye suna kan gaskiya, abin alfahari ne kai biyayya gare su akan wannan gaskiyar. Amma idan suna kan abin da ba gaskiya ba, to ba abin bi bane. Shi yasa Quraishawa da suka yi taiwa Annabi sallallahu alaihi wa sallama hujja da wannan, Allah subhanahu wataala ya nuna musu cewa ba za ku hujja da abin da iyaye suke kai ba. Inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Mun samu iyayenmu akan wannan tafarki, kan wannan addini, kuma mu hanyar su muke bi. Allah subhanahu wataala ya nuna musu cewa wannan ba shi bane. Don haka mutanen Annabi Ibrahim alayhi salam su ma hujjar su kenan cewa abinda suke yi sun samu iyayensu akai. Shine ya ansa musu da cewa laqad kuntum antum wa aba'ukum fi dhalalin mubin. Tabbas haƙiƙa kun tabbata ku da iyayenku cikin bata mabayyani. Ya faɗa musu wannan magana da ƙarfar da kausan murya, ya kawo lamul qasam laqad, sannan ya kawo qad wacce ita kuma ta tahqiq ce, ta tawkid ce, sannan kuma ya ce fi, wanda fi zarfiya ce, tana nuna cewa da ku da iyayenku kuna cikin bata dumu-dumu, wato ta ko ina bata ne ya kewaye ku, fi dalalin, a cikin batan kuke dumu-dumu, ko ina ta gaba ta baya ta tsakiya, ta ko ina bata kuke, wato bata yayi tamakkuni gare ku. Sannan kuma yace batan mubin, bata ne da babu shubha, bata ne karara, inda da hankali bai kamata a ce kuna kansa ba. Ba wani abu bane da ya shige duhu da za a ce eh akwai shubha watakila ita ce za ta sa ku tsauna cikin wannan batan. A'a, bata ne mubin, bata ne wanda yake mai mabayyani a fili yake. To babu shakka wannan magana ta Annabi Ibrahim za ta ɗaure musu kai, za ta ba su mamaki, wanda ɗaya ne daga cikinsu ga mahaifinsa shi ma da shi ake abin nan azar, amma ya fito yana faɗar wannan magana da irin wannan kausar magana, babu shakka za su yi mamakin anya wasa zolaya yake ko wasa yake. Saboda haka suka ci gaba da gaya masa qalu ajitana bil haqqi am anta min al-la'ibin. Lokaci yayi, za mu tsaya anan. Abinda muka yi na daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.